Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Aisha Humaira da Aminu S. Bono sun zargi masu hana gasar ƙidaya da karɓar kwangilar daƙile gasar. Maganar challenge ɗin ƙidaya da Rarara ya zo da shi wannan karan ma'abuta dandalin TikTok suka ƙi karɓa, ya zama wani abu da ke buƙatar nazari, musamman ganin yadda wasu suka fahimci abin ba yadda ya kamata ba. Tabbas jama'a sun fusata da Rarara, ko da ba komai shi ya tallata shugaban da ke kai da ma wanda ya sauka, 'yan arewa suka zaɓe su. Don haka dole abin da ya ci domo baya barin awai. In dai talaka ya kuka sai ya yi kuka da Rarara. A yayin kuma da ake kukan sai ake kiransa ya fito ya yi magana da muryar da aka san in yayi za a ji, sai ya buras, wanda kuma ba a gama jarar ɗin abin ba sai ya zo da wani abu. Duk da zai amfani talakawa, amma sai zamana ana ganin saboda ya karɓo kwangilar tallata abin ne, ya saka har ya saka gasa da kyautuka masu rumu. Saɓanin lokacin da ba gasar ma ake so ya yi ba. Magana kawai ta fatan baki ko waƙa za ta tausashi 'yan arewa su gane shi ɗin masoyinsu ne, ba mai amfani da su kawai ba, sai ya ƙi. Wannan yasa a yanzu aka haɗe masa kai aka ƙi tallata abin da ya kawo ɗin, wanda kuma alamu na nuna nan gaba ko ɗan takarar ya ɗauko tallansa da wuya a karɓa. Saɓanin da da ake rawar jikin karɓar duk abin da ya zo da shi, sai dai ko in ya canza salansa. Magana ta gaskiya a nan batun ƙidaya, ko kwangila Rarara ya karɓa ko ba kwangila ya karɓo ba, abu ne mai kyau a fahimci alfanun ƙidayar. Domin da haka ne za a san yawan mu, wanda yawan namu ne zai saka a ba mu kaso mai gwaɓi a kasafin ƙasa da sauransu. Amma rigima tsakanin Rarara da 'yan TikTok na mai ido. Aisha Humaira da ta fito ta maganta kan irin zagin da ake yi wa Rararan, duk da ta ce shi bai ma san ana yi ba, kwana kusan 10 wayoyinsa a kashe. Inda ta bayyana su ma masu hana yin challenge ɗin, kwangilar daƙile challenge ɗin suka karɓo, kuma kwangilar Rarara gara ma a fito a yi challenge ɗin. Ko mutum ɗaya ne ya za a ba shi kyautarsa, in ma ba a yi ba Rarara ne zai cinye kayansa. Da maganganu dai da dama na martani ga masu zagi da masu kushe challenge ɗin.
Ku zo mu je, duk ku zo mu je ƙidaya. Akwai wanda aka ce dole sai ya fito ya yi gasar ƙidaya? Akwai shi? Zan yi magana ne akan mutane da suka fito suka yi wannan cece kuce. Akwai waɗanda suka fuskanci abin ta fuskar ilimi, wannan suna gefe. Zan fi mai da hankali na ne akan waɗannan mutane masu kama da katako ne a cikin kansu ko kuma dusa. Yan abi yarima a sha kiɗa kenan. Kun ga an fito ana ƙalubalantar gasa ta ƙidaya. Kun fito ko kuma kun rufe shi da zagi. Kun bi gasa, kun bi ƙalubalantar da zage-zage. Kuna ganin wannan zage-zage shi zai gyara muku matsalar da kuke so a gyara? To zagi baya taɓa gyara komai a ko'ina. Idan nasiha da jan hankali bai gyara al'amari ba, wallahi zagi ko cin mutunci ba zai taɓa gyara ba, sai dai maki da daɗa lalata shi. Kamar yadda tsinewa shugabanni ko kuma faɗin abubuwa da bai kamata ba ko kuma mugun alƙabai akan sai yake lalata mana su. Mu ba fa matsala fa a cikin ƙasar nan fa sama da kankin kanmu da kanmu. Mu ne matsalar kanmu da kanmu. A duk sanda wani zai zo da wani abu a cikin wannan ƙasa tamu, in Allah ya yarda mu 'yan arewa mu ne za mu masa ca mu fito wannan yana yi wannan yana yi har sai mun ga cewar mun rusa wannan abin, sannan ne za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Menene wannan idan ba hasada ba? Akwai wanda na ce rashin fahimta ne ko kuma rashin gane me ake magana akai ne yake saka suke. Su wannan dole a ko'ina a cikin rayuwa sai ka yi musu uzuri. Kun ce kwangila aka karɓo, babu wanda zai Musa muku an ji an kwangila aka karɓo. Ba ku tunanin shi ɗan kwangilan da ya karɓo kwangilarsa ya ja percentage ɗin shi ya koma gefe? Wannan percentage ne da aka ba ma 'yan social media idan suka yi wannan gasa ɗin su ɗauki percentage ɗinsu. Idan kuma suka ƙi su ɗauka ya haɗa duka ya cinye, babu abin da zai faru. Ko kuna ganin akwai abin da zai faru? To magana ake ta gasar ƙidaya. Ƙidayan nan ana nufin census. Census ana nufin ƙidaya. Da duk yaren da ka san shi a haka yake, harka ake magana ake ta population, ba magana ake ta siyasa ba. Ko ce aka yi a yanka wani ko kuma ce aka yi a kashe wani. Ku gaya min. An ce a yanka wani? Ko kuma an ce a je a kashe wani, ko kuma an ce a je har gidajen mutane a sace su. Mu har za ku gaya mana tashin hankali? A cikin Maiduguri menene ba mu gani ba? Kullum idan ka kwanta kana fargaban gobe da me za a tashi, wa za a ce maka an kashe, ko kuma kai idan ka fita me zai je ya same ka. Gawa da ido na wallahi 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 ban san adadin wanda na kalla ba. A saboda da issue din Boko Haram. Mutane an yanka su, gagawansu na azube, an cire kansu an ɗora a gadon bayansu, na gansu. Bom ya tashi da wasu, na gansu.
Abubuwa da dama sun faru wanda dole in dai har bai taɓa naka na jikinka ba, ya taɓa wanda ka sani, kuma duk rashin imanin ka sai ka ji ciwon abin a cikin ranka. Shi wanda kuke ta magana akan sa akan bai san matsalar, bai damu da matsalar tsaro ba, dan Katsina ne. Katsina yana ɗaya daga cikin inda zai fi ko ina matsalar tsaro a cikin ƙasar nan. Mamarsa in za ta fita yana fargaba, kannansa in za su fita yana fargaba, yayinsa in za su fita yana fargaba, saboda a cikin wannan jihar suke, kuma dole rayuwa dole sai dan adam ya fita. Wannan ne za ku ce bai damu da matsalar tsaro ba? Ba zai so a ci hankalin kowa a kwance yake ba? Wai ku a tunaninku shi Rarara ya isa ya kawar da matsalar tsaro a cikin ƙasar nan? Wallahi bai isa ba. Abin da gwamnati take ta fama a kai, take neman bakin zaranta idan ta bi ta gyara, shine kuke ganin shi zai iya gyarawa? Sanda ya fito waƙar tsaro, mu taɓarɓarewan abin bai kai haka ba. Ya ankara da abin tun a baya, kuma an fito an yi waƙa akan maganar tsaro. Sannan kaddara idan so kuke yayi waƙar tsaron a lokacin da aka fito ake wannan zanga-zanga, kuna ganin wannan zagin da cin mutunci shi zai saka shi yayi? Waƙa ce ba, sana'arsa ce, kuma ra'ayinsa ne. In ya ga dama zai yi, in ya ga dama ba zai yi ba. Ko akwai wanda ya bashi kwangila ya je waƙa akan matsalar tsaro? Tunda kun ce kwangila ce, komai kun ce kwangila ake yi. To kowannen zanga-zangar akwai waɗanda suka yi shi domin Allah, domin sun ga ana, kuma tabbas a cikin ƙasar muke, duk mun san akwai matsalar tsara. Akwai wanda suka yi shi domin Allah. Amma wallahi manya-manya daga cikin bloggers ɗinmu, zan ce da tiktokers ɗinmu, da yawa daga cikin manya-manyan su, ban ce duka ba, ban ce duka ba, da yawa daga cikin su su kwangilar aka ba su. Wanda kuka ga sun fi kowa zakalkalewa, sun fito sun yi ta abubuwa akai, wallahi kwangila aka ba su. Wallahi tabbaci ne da mu da shaida akan haka. Idan an ce wannan tone-tonen harkan karɓo kwangilar nan za a yi social media nan, dukan mu ba zai mana daɗi ba. Saboda kwangilar nan da dai gwagwaro fa ana fa karɓar shi fa, da yawa fa suna karɓar shi fa. Wani ya zo da abu, ta ina za mu je mu yaƙe shi? Wannan nan ba shiri nake da shi ba. A to ga yanda za a yi, tattaro mana mutane kaza, kowa za a bashi kaza kaza, a je a yi ta nuna adawa da wannan abu. Haka fa ake yi a social media nan, dukan mu mun sani. Nan gaba idan kuna son ku hana wani abu yin tasiri, tunda kun yarda kuna da ƙarfin murya, Allah ne kuma mai bayarwa, ba zan ce ba ku da shi ba, saboda kun yarda da kanku kuna da shi, kuma na yarda da cewa Allah yana ba wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Idan kun yarda da kanku akan wannan, kun san cewa maybe sai kun shiga waƙar, sai kun shiga gasa sannan zai tasiri. Kar ku zo ku yi maganar shi a social media, saboda wallahi maganar shi da kuka yi a social media ya raɗa tallata waƙar kamar ma an yi gasan ne. Wallahi kun yi gasan ba ku sani ba. Saboda da yawa sun kira sun ce waƙar ƙidaya da Allah a tura musu, an tura musu don su ji me aka ce. Kuma dama saƙon ake so a ji shi a saƙo da lungu. Wannan zage-zagen da cin mutunci ya sa an san me ya faru, saboda in aka ji ana wannan abubuwan ana kalubalantar abin, za a ce to bari a ji shi wani abin aka faɗa mugun abu a cikin abin. Ba maganar siyasa ko kaɗai ko ƙwaya ɗaya a cikin waƙar ƙidaya, daga A ɗinta har Z, babu sunan wani, babu maganar siyasa. So shawarar da nake baku shine kar in manta, duk sanda ba kwa son abu ya je ko ina, ya zama cewa kuna da wani team, ku masu yin irin wannan abu, ya zama kuna da wani team da za ku iya maybe ko group chat ne ku ɗan shawara akan ta ya za a ku haɗu ku yi meeting, ko kuma ma ku yi meeting a cikin group. Wani ya zo da abu, kar ma mu nuna ma mun san ana yi, mu yi banza da shi. Wallahi muka yi wannan banza da wannan abin sai ya farashin tafiya. Amma wannan kidaya ba za mu yi gasar kidaya ba, kaza kaza kaza, ana kashe mutane. An ce a yanka wannan ko kuma an ce a kashe mutane a waƙar kidaya. An faɗa? Da yawa ka tambaye su me ma'anar kidaya ba su sani ba, ko suna ganin shi ma kidnapping din ne. To idan ba ku sani ba, da Allah ku je ku nemi waɗanda suka sani su sanar da ku. Duk wannan surutun babu abin da zai jawo, babu kuma abin da zai sa a fasa. Wallahi idan mutum ɗaya ne waƙar nan, za a kimanta abin da ya ce a ɗauka a bashi. Idan kuka hana sauran masu samu, haka nan fa shi faɗan kwangilar da ya karɓi kwangilar zai haɗa ya tattare fa ya cinye abin shi, babu kuma yadda za a yi da shi. Da aka ƙi ma a yi gasa a karɓi gasan a raba sa da shi, an mishi tallan kuma a banza. In gwamnati ta tashi kirgawa, ruwanka ne an zo gidanka ka tsaya a ƙirga da kai, tunda dama ba da ƙarfi ake yi ba. Za a zo ne a shiga a ce za a ƙirga da kai, idan ka ga dama ka fito, in ka ga dama kar ka fito. In an ƙirga da kai ka taimaki kanka, ka taimaki ƴan uwanmu na arewa. In ka ki kuma ka yi ma kanka bakin ciki, ka mana mugunta. Ba wani abu ba ne, ba dole a ciki. Duk ba sai ka wannan babatun ba. In ka tsaya an ƙirga da kai ka taimaki kanka. An san yawan adadin mutanen da muke da shi a arewa. Idan Allah ya taimake mu za mu samu tallafi ta wannan siga, sai kaga mun samu. Ba ma fatan mu dawwama a wannan yanayin da har za mu kasa samun tallafi daga gwamnati. Ba ma fatan gwamnati ta kasa tallafa mana a matsayin mu na 'yan ƙasa. Ba ma fata. Muna fatan Allah Ubangiji ya bata nasara Ta yaƙi matsalar da take damu mu kuma ta ba ta ikon tallafa mana. Idan an san adadin yawan mu, sai an fi tallafa mana da kyau. A ce arewa mun fi kowa yawa, idan aka zo ƙidaya a ƙirga mu a gani. Abin alfahari ne a wajen mu, abin alfahari ne ma a ƙasar gabaki ɗaya. So duk abin da ya fito zai fi yawa ta ɓangaren mu. Muna ganin Rarara za mu cuta idan mun yi waƙar ƙidaya, ko kuma idan mun tsaya ƙirga ƙidaya Rarara ne zai ragu. Wallahi babu ta inda zai ragu ko kaɗan. Ai shi ɗan kwangila ne kuma yana da hanyoyin karɓar kwangila. Yana da shi quite alright, ko yayi waƙa ko bai waƙa ba. An fa daɗe fa ana ruwa ƙasa yana shanyewa. Yaushe aka fara yin gasa a social media? Yaushe aka fara? Duka duka ma yaushe aka fara yin TikTok? Kwana nawa ne? Allah na tuba. Amma shi ya daɗe yana yin waƙar shi, ya daɗe yana karɓar kwangilar shi, ya je ya cinye a gefe. Wannan wani kaso ne yake warewa, wanda so da yawa kila idan an kira shi za a bashi kwangila, ko kuma idan an bashi zai ce to ya kamata a ware wani abu da za a ba mu 'yan social media su ma su amfana da shi. Shine fa fa wanda ko bai ba zai cinye abin shi. In ma kuka ce ma ba za ku yi gasan ba, ba dama can babu dole a cikin mu, sai mu je mu yi. Saboda dama kar mu zo mu shiga ne a ga mun ci kuma a zo a ci kuma an yi son kai, mu masu gasan mu aka ɗauka aka baiwa. Shine kawai, mu sai mu zo mu yi mu samu mu ci, ba wani abu ba ne ai. Duk wanda yake da ra'ayin yin waƙar gasa ya je ya yi, amma ƙidaya daban, waƙar gasa daban. Waƙar gasa ba ita ce ƙidaya ba, ƙidaya tana nufin abu daban, waƙa ma tana nufin abu daban. So duk wanda yake da ra'ayi ya je, wanda baya so ya bari, baki alaikum. Duk wannan surutun da zage-zagen ba shi zai saka ai ba. In kuna zagi kuna cin mutunci ne zai fito ya waƙa misali akan matsalar rashin tsaro? Ba zai yi ba a wannan yanayin. Kuma shi nasiha, ku jawo hankalinsa, ko shedan ne shi wata ran zai ji. Ya kamata ma zuwa yanzu a ce mutane ku gane cewa Rarara shi zagi baya damunsa. Wallahi azim kwanan shi 10 yanzu ko 11 wayarsa a kashe, bai ma san me ake ciki ba. Wallahi bai sani ba. So duk wannan babacin da ake ana yi ne kawai, mu dai da muke hawa muna gani, amma shi bai ma sani ba. Shi da ma abin social media baya da zamun sa, wai dan ka zo ka ta zagin sa, wallahi ka zagi banza shi ko a jikin sa. Su da Allah za mu gyara, mu gyara, mu daina yawan yakar abin da juna mu suka kawo. Ya kamata mu riƙa ba juna mu ƙwarin gwiwa, ƙwarin gwiwa. Ina mana fata alkhairi. Mun fara ɗaukar sabon series ɗin, ko kuma in ce goben Allah kai mu za mu fara a cikin biyu. To da Allah ina tallata mana shi da Allah. Na gode ko? Na gode. Kidaya ku zo.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Shi ma darakta Aminu S. Bono a nasa ɓangaren an ji shi yana bayyana wani abu makamancin hakan akan challenge ɗin, inda yake bayyana kwangila aka karɓo na hana challenge ɗin, kuma ba kowa aka yi ba.
Yaran da ba su ƙarfin mota da kuɗin da za a ba da ba su kai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da safiya. Ba raddi na fito yi ba ko martani ko kuma bayanan kare kai, amma na fito ne saboda haƙƙin waɗanda ba su fahimci yadda al'amuran yake tafiya ba, musamman waɗanda suke 'yan ba ruwana. Amma duk wani wanda ya kafe kyamara ya magana akan challenge, akan Rarara da waƙoƙinsa, yawancinsu mun san waɗannan 'yan kwangila ne, kuma su ma sun san gaskiya. Abu ne ake cewa idan babu shi a gidanka sai ka tsane shi, kai kuma na gidanka koda ya kai munin wanda yake gidan wani, to ba za ka tsane shi ba saboda so hana ganin laifi. Amma ni ƙalubale ne na fito ba da. Me kalubalen shi ne, tun da aka kafa TikTok da Facebook da sauran platforms na social media irin su Instagram, na kalubalanta ba a taɓa wani mutum wanda ya yi ƙoƙarin raba wani abu da yake zuwa ya je ya samu a gurin 'yan siyasa ko masu mulki ko kamfanoni ko ɗaiɗaikun mutane sama da Dauda Kahutu Rarara ba. Idan kuma akwai shi a gaya ma. Duk wacce ka gani ko wanda ka gani, ko jarumin fim ne ko ma ɗan siyasa ne wasu ba za ka ga in ya je samo abinsa shi ishi. Amma ni abin da kullum nake faɗa shine, ko da muke yin tallan challenge mu zo mu ce a zo a yi, ganin irin natijar da yake kawo wa yaranmu ne yasa muke talla. Da challenge an ci gwamnati, da challenge an faɗi gwamnati, in ma ɓangaren siyasa ne. Doesn't mean cewa don kayi challenge ɗin waƙa dole sai an kafa gwamnati ko kuma dole sai an yi gwamnati. Mun sani babu yadda za a yi ka kafa gwamnati idan kana siyasa ɗan adawa ya zira maka ido ya baka kai gwamnati cikin kwanciyar hankali. Shi yasa aka danno kwangiloli iri-iri, duk su sharfa su waye su, mun san duk irin kwangilolin da kuka je kuka karɓo, ba wani abu ne a ɓoye, harka ce dama ake yi ta ƙaruwa. Amma ku da kuka je kuka karɓo kwangilar, ku yi ku ne, wani ɗan group ɗinku ne, ku yi ku. Muƙaddara Rarara kwangila ya karɓo, da ya zo ya ce mutum 200 za su amfana, 200 nan za su amfana da gagaruman kyaututtuka waɗanda za su taimaki rayuwarsu. Ku mutum da kuka karɓo taku kwangilar, ku mutum nawa kuka kirawo? Sun kai 20? Sannan kuma kun buɗe publicly, ɗan Zamfara, ɗan Taraba, ɗan Sokoto, ɗan Maiduguri, duk ya zo ya samu. Challenge idan an yi, Malam Abu Sufiya, na ji bayananka. Challenge idan an yi, yadda kake zatansa ko kuma yadda ka faɗa ba haka ba. Idan aka ce dama za a yi rabo ko empowerment za a yi, za ka ga watakila kai kafi ni buƙata, amma ba kai ka samu ba. Ni na samu da ban kai ka buƙata. Sannan dama babu yadda za a yi ko gwamnatin ce ta ɗauko gaba ɗaya lalita ta iya wadatar da kowa. Wanda ya samu ne ya samu. Ko ita ce za ta ba da tallafi, za ta saka wasu sharaɗai da criteria ne waɗanda in ka cika za ka samu. To ni abin nan na ɗauki challenge tallafi, wallahi wallahi Abu Safiya, ka je ka bincike, ina respecting ɗinka. Maybe kafin an jima ban sani ba ko in daina, amma ina respecting ɗinka in the sense of ne mai kyakkyawar zaton ba za ka yi son zuciya a al'amura ba, za ka yi according to fahimtar ka na abu. Shi yasa ni ma nake so in fahimtar da ina da lambar ka kiran ka zai. Maganar challenge, wallahi la'azimu na san sama da mutum nawa waɗanda ta dalilin challenge ɗin nan wallahi tallahi sun samu jarin da suke ɗan jalauta rayuwarsu. 100,000 it's not an easy money. Ita fa 100,000 ma da ake bayarwa ba ta kai munzalin cin challenge ba, bonus. Kuma babu wanda ya ce dama ka je ka kashe kuɗi, cewa aka ka zo kai abu wanda Mutane za su kalla su yadda cewa wannan abun abu ne wanda yake.